Domin mata kashi na 9, za mu ci gaba daga daidai inda muka tsaya a kashi na 8. Sannan akan samu wasu mata suna shayarwa kuma a samu kwatsam sun samu juna biyu, wannan a Hausance shi ake kira da ciki da goyo. Wato bima ma'ana mace bata gama yaye jaririn da take shayarwa ba sai ciki ya shiga. Mafi yawan iyaye a daidai wannan lokacin hankalinsu yana tashi ganin cewa yaro bai girma ba, kuma a al'adance ma mace idan tana da juna biyu ba ta shayarwa. Duk da cewa an fi samun cewa akasarin mata masu shayarwa al'adarsu ma ba ta dawowa ballantana su samu wani cikin. Wasu matan kuma al'adarsu tana zuwa ko suna shayarwa. Abin tambaya a nan shine, a likitance mace mai ciki za ta shayar da yaro ko a'a? A likitance mace mai goyo da ciki babu wani dalili da zai sa a ɗauke jariri daga shan nono, sai dai ko idan uwar ba ta da isasshen lafiya ne. Idan mace ba ta da isasshen lafiya, za a iya ɗauke yaro daga shan nono, amma da sharaɗin an tanadar masa abinci masu gina jiki, duk da komin kyawun abincin ba zai kai ruwan nono ba. A al'ada ce kawai akan cewa ɗan yaron zai iya shanye ciki, wanda hakan ba gaskiya ba ne. A ƙarshe dai a likitance mace za ta shayar da jariri alhalin tana ɗauke da ciki, domin mace mai shayarwa kan samar da madara yayin da take da juna biyu. To idan kuma ciki ya kai wata nawa za a ɗauke yaro daga kan nono? A nan ko da mace za ta sake haihuwa alhali wanda ake shayarwar har yanzu baya karɓar wani abinci yadda ya dace, ba za a ɗauke yaron daga nonon ba, hakanan za a haɗa su kamar tagwaye a ci gaba da shayarwa bayan an haihu. Wannan shi ake kira da tandem breastfeeding a likitance, wanda kusan kamar shayar da 'yan biyu ne. Abin da dai ake buƙata ga uwar shine ƙarin abinci masu gina jiki da sinadaran vitamin na ƙwayoyi na sha waɗanda za su taimaka mata da abin da ke cikinta. Sai kuma ya kasance cewa shi wanda ake shayarwar kafin a samu wani juna biyun an riga an fara shi akan abincin jarirai mai ɗan ruwa-ruwa kafin a zo daga bisani a yaye shi. Sai kuma jan hankali a nan. Na ɗaya, macen da ta taɓa yin ɓari kada ta yarda ta ci gaba da shayarwa duk sanda ta samu ciki, ya kamata ta je asibiti don neman shawarwari. Na biyu, macen da ta taɓa haihuwar bakwaini ita ma kada ta ci gaba ta je asibiti domin a san me ya kamata. Na uku, macen da take zubar da jini ita ma kada ta ci gaba da shayarwa ta je asibiti. Sai kun ji mu a kashi na 10 gobe da misalin ƙarfe 9 na dare.